Yanzu Hisba ai suna so su kawo gyara, haka ne ko? Suna so su kawo gyara. A ƙoƙarin kawo gyara suka kamo wasu 'yan mata guda biyu. Me laifinsu? Ɗaya ta yi ashar, ta yi zage-zage, ta yi batsa, ta yi rashin mutunci, ta yaɗa, kowa ya santa. Ɗaya kuma fitowa ta ce duk ma wanda zai aure ta, ita ba za ta aure shi ba sai in ya yarda za ta auro tata matar. Wai sai wai ita lesbian ce, kuma a ciki ta ce ita 'yan maɗigo ce. Wannan dalilin yasa aka kamo su, suna tsare. Kawai ɗaya aka neme ta aka rasa. Kuma mahukunta suka dinga ba da contradicting statement. Wannan ya ce ba mu ba ne, wannan ya ce ba mu ba ne, wannan ya ce ba mu ba ne. Wani ya ce takarda a kawo aka fitar, wani ya ce a'a, kaza da kaza. Dan Allah, duka waɗannan mutanen da suke cewa su ba su ba ne, ko kuma a'a, takarda aka kawo da guri kaza aka ce kaza, dan Allah, a shari'ar Najeriya haka ake fitar da mutum daga prison? Haka ake yi? Abu na farko kenan. Abu na biyu, a cikin mutanen da suke da alaka da wannan abun gaba ɗaya, ba wanda yake shine superior, wanda yake na sama, wanda zai iya ɗaukan mataki akan wannan al'amarin? To in akwai shi, me yasa ba za su yi ba? Shi yasa za ga Malam Amin Daurawa, Allah ya saka mai da alheri, wallahi abin tausayi ne a cikin wannan qadiyar, abin tausayi ne shi. Ya yi iya abin da zai iya. Mutane abin da ba sa ganewa, a ka'idar dokar Allah, al-qudratu manatu taklif, sai kana da iko sannan ake dora ma dokar. Allah da kansa ya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To sun yi abin da za su, sun kai kotu, ba su ne kotu ba, daga kotu an yi munamuna, an yi waje da ita. Mai laifin Malamin Daura a nan? Mutane sai su fito, wannan su ce ya sauka, wannan su ce kada ya sauka. Duka waɗannan ba wanda ya laifi. Wanda ya ce Malamin Daura ya sauka bai laifi, wanda ya ce kada ya sauka bai laifi. Amma ni ra'ayina kada ya sauka, saboda Laraba suka ce wai ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Da abin da ba za ku iya samun sa gaba ɗaya ba. Muna gane? Kai ne ka tafi neman 10,000 a kasuwa, 10 kake so ka samu, sai ka samu 7,000. Za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? In ba karɓa ba, ka da gida ba ka da ko sisi kenan. To ɗan abin da zai iya yi yayi. Amma nasihar da za ka yi shine mahukunta da gwamnati da alƙalan da lauyoyin da attorney general da duk wanda yake da alaƙa da abin nan, mu abu ɗaya za mu gaya masa shine ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya dace, don Allah zai tambaye shi a ranar alkiyama. Bayan wannan ba abin da za mu ce ma. A ji tsoron Allah, a yi abin da ya dace, don Allah zai yi tambaya a ranar alkiyama. Duk wanda ya haɗa wannan maƙarƙashiyar, in yana tunanin ba wanda ya sani, to Allah ya sani. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san komai, kuma Allah ya san dalilin da yasa aka fidda ita. Kuma ni a ganina, ita waccan da ba ta da gatan da za a fitar da ita, ita taimakonta aka yi. Dan lokacin da aka kamo ta ma ba ta yi nadama ba, amma yau na ga bidiyon ta, ta yi nadama. Kuma Allah ya sa wannan nadama tata ta ɗore. Allah ya sa nadamar nan tata ta ɗore, ta daina, ta gyaru, ta zama mutuniyar kirki. Amma ita wacce aka fitar kuma cutar ta aka yi, domin an nuna mata tana da gata, amma na saba wa Allah. An ba ta lasisi ta saba ma Allah. To ita ma abu biyu za mu yi mata. Abu na farko, ta ji tsoron Allah, ta daina yaɗa irin wannan. Allah baya son haka. In Allah ya tashi kama ta, za ta yi mamakin irin kamun da Allah zai mata. To ta tuba tun kafin Allah ya kama ta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadahu lam yuflithu. Allah yana wa azzalimi talala, yana mai laifi talala, har sai ran da Allah din ya kama shi, kuma a wannan ranar ba zai iya kwacewa ba. Manzo Allah ya karanta aya cikin suratu Hud, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne ubangijinka yake kama garin da ya zama yayi zalunci. In zai kama su, ya kama su, ya damƙe su irin damƙar da ba za su ƙwace ba. Lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne ko mai tsanani ne.
To da haka wannan ƙadiyar ba mu ƙadiyya ce ta siyasa ko ta gazagi wani ba, a ƙadiyya ce ta duk wanda yake da hali a cikin wannan abun to yayi abin da ya dace dan a samu sanity a cikin al'umma. Ita kuma ta ji tsoron Allah, sannan kuma ku taya ta da addu'a. So da yawa mun ga mutum yana laifi sai mu tsine masa. A'a, in ka tsine mai sai ya ƙara ɓanɗarewa. A addu'a za ka masa. Dukansu da duk sauran 'ya'yan musulmi muna roƙon Allah ta'ala ya shirya mana da su. Allah ya ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah ya gyara musu rayuwarsu. Allah ya raba su da irin wannan mummunan aiki. Allah maɗauki sarki ya biya buƙatunmu duniya da lahira. Wannan shine abin da ya kamata gare su, mu ta musu addu'a. Kai ɗin da ka shirya, wallahi Allah ne ya so ka shirya. Ba ga yan aljanna ba suna shiga aljanna wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sai mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa nan, ba dan Allah ya shirye mu ba da mu shirya ba. Na kai da kake karatun Qur'ani, kake zuwa majalisi, kake kaza, Allah ne ya so kai haka. Su kuma da suka fanɗare tsakaninmu da su sai mu musu addu'a Allah ya shirya su. In Allah ya karɓi addu'ar mu, kaga sai su shirya, shikenan mun ci nasara, sun dawo mutanen kirki. Amma kar mu tsinuwa, ita kuma hukuma ta yi abin da ya kamata. In ma ba ku yi abin da ya kamata ba, Allah ya san ku ne kuka yi, kuma Allah zai kama ku, kuma ran da Allah ya kama ku wallahi Allah da ya kiyaye. Wa yustahabbu at-tatawwu'u bis-salati bayna al-maghrib wal isha. An so yin sallar nafila tsakanin magriba da isha. An Huzaifa qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa sallaitu ma'ahu al-maghrib. Yace naje gurin manzo Allah sai sallama, sai muka yi sallar magriba tare. Daga nan manzo Allah fa salla ila al-isha'i, manzo Allah ya ringa nafila har zuwa sallar isha'i, kamar yadda yake cikin Sunan Tirmidhi. An gane? Da yayi magariba kawai sai ga yana ta nafila har sai da lokacin sallar isha'i yayi. Wa an Anas fi hadhihi al-aya, kai Anas ma shi a fahimtarsa da wannan ayar ta tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'an bima kanu ya'malun. To shi fahimtarsa wannan suna janye jikinsu daga shimfiɗa a cikin dare, suna kiran Allah, suna bautata masa a lokacin da suna tsoron azabarsa kuma suna kwaɗayin rahamarsa. Kala sai ce kanu yatayaqqaduna ma bainal maghribi wal isha'i yusallun, sun kasance suna miƙewa suna tashi tsakanin magriba da isha suna sallah. Kaga fahimtar Anas tsakanin magriba da isha ake magana ta tajafa junubuhum, duk da kuma fiya yawan sahabbai abin da suke cewa shine sallah cikin dare. Muna ganewa? To yan uwa, idan wannan shine ƙarshen darasin mu a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ya kuskure Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.